Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma kasancewa da ku a cikin sabon shirin Mata Mu Tattauna, wanda ya saba zuwa muku daga nan AMD TV. Sunana Aisha Adamu, da fatan za ku gyara zama domin jin a wannan makon da me muka zo muku. Madalla masu kallon mu, a wannan makon za mu tattauna ne akan muhimmancin ado da kwalliya. Saboda haka yasa na gayyato muku ƙwararriya a wannan ɓangaren, kuma CEO ce a ɓangaren designer, wato CEO Ashley Fashion Designer, wato Aisha Idris Ibrahim. To Aisha, barkanki da shigowa cikin shirin Mata Mu Tattauna. Kamar da kika ji dai, kin ji abin da za mu tattauna, kuma na san ke ƙwararriya ne a wannan ɓangaren, amma a gurguje za mu so mu san wace ce ma Aisha a taƙaice.
To, sunana dai Aisha Idris Ibrahim, ni ce CEO Ashley Fashion and also ni content creator ce, Aisha Unscripted, a TikTok da kuma Instagram.
So madalla, kamar yadda na gaya wa masu kallon mu, a wannan lokacin za mu tattauna ne akan muhimmancin ado da kwalliya ga 'ya mace. To menene ma ake nufi da ado da kwalliya?
To, in aka ce ado, I think ba wai just wai sa kaya kaɗai ba. Ado yana nufin self-expression, like kai wane ne. Yana nufin kai wane ne, yana nufin aka ce dress how you want to be addressed. So in aka ce ado, ba just sa kaya kaɗai ba, yana nufin kai wane ne and yana nufin yanda kai deciding ka kare mutuncinka, yanda mutane za su ganka da mahimmanci.
To me yasa ado da kwalliya yake da muhimmanci ga 'ya mace?
Eh, to ado da kwalliya yana da mahimmanci na matuka because yana ƙara ma mace ƙwarin gwiwa, yana ƙara mata confidence, yana ƙara mata self esteem. Ki just imagine yanzu wai kin shiga wuri, like in baki yarda da kanki ma ba, ke karan kanki zaki fara jin shi. So shi yasa nace ado ba just sa kaya ba, like in like sa tulare ma, tsafta. In aka ce ado, yana nufin ma tsafta gaba ɗaya. So when you walk into a room, ba sai room ɗin ma sai mutanen gurin sun ce sun miki magana ba, gurin shi karan kansa zai amsa. Zai amsa wai wannan mai tsafta ne, mai tsafta ya shigo. So
Wasu suna kallon cewa a'a, shafa powder shine kawai kwalliya. Kina ganin akwai bambanci tsakanin shafa powder da kuma shiga?
Eh, akwai bambanci. Tunda kin ga shafa powder kwalliya ne na fuska ai. You're trying to look beautiful. Sa kaya kuma ai kuma wani abu daban ne. So wani is not a makeup person but is tidy to T. Yana son kwalliya, amma zaki gani bai taɓa yin makeup ba. So makeup ɗin ma ba wai ba shi da kyau ba, yana enhancing beauty ne. Kuma kar mu manta, in ina jin mutane ma suna son su kushe makeup. Na ce kar ku manta business na wani ne.
Sosai.
Is an empowerment for women. So ba amfanin ma wai za a yi canceling nashi because ke ba kya so. Kuma wai duk da hakan kina da tsafta, fine. Kina da tsafta, it's good. If you decide not to add makeup to it, ba matsala. Wanda kuma tana da tsafta, tana sa kaya, tana son ta yi makeup, I don't think there is anything wrong with it. Tunda yana empowering business na wani.
Eh. Kuma kamar ma Bahaushe ya ce duk kyanka ka
Kuma yana enhancing beauty. Eh, ka ƙara da wanka. Yawwa, ka ƙara da kwalliya, ka ƙara da wanka. Yawwa.
To shin kwalliya kan yana ƙara wa mace ƙarfin gwiwa ne, kuma ta yaya?
Eh, yana ƙara mace ƙarfin gwiwa, yana ƙara confidence, yana ƙara self awareness. Because like in ke mai kwalliya ne, inda kika shiga za a ɗauke ki da muhimmanci.
Ko.
Yes, yana buɗe opportunities. Kina zuwa, baki ga yawancin wa'insu za su je wani wuri sai sun packaging da kyau wurin da za su karɓa contract. Because sai an duba wani mota, wani irin kaya ta sa kafin a baki wannan contract ɗin. Eh, so like if dama ke naturally ke mai son kwalliya ne, ke mai son ado ne, is a plus on you. So I will tell you, wani ya taɓa gaya min wai looking good is a good business and is a big business. Yes. So yana ƙara hanyoyi.
Na bunƙasa, yana ƙara a ganka da mahimmanci da girma, a ɗaukaka ka. Zaki ga wani bai da ko sisi, but the fact that he looks good, yana son kwalliyansa, sai ki ga ana mishi wani kallon Kamar mai kuɗi.
kamar mai kuɗi.
But still sai ki ga wani ya ce wai a'a, kar destiny helper nashi ya zo ya gan shi yayi kwalliya. A'a, a bigger destiny helper is somewhere that will locate you because they want to see people that look good, su ba su contract, su ba su aiki. So I will just say keep looking good, keep doing yourself.
Wannan har kika tuna min, akwai lokacin da na je wani computer center. To sai wani magidanci zai je wa neman matan shi, an ba shi vacant haka, zai kai takardu. Sai abokin shi ya ce, "Haba wane, yanzu haka zaka tafi? Haka zaka tafi?" Ai sai ce, "To mene?" Sai ce, "A'a, kin ga a namijin ma kenan." Ya ce, "Ai yanda kai dress, yanda za a mutunta ka Idan ka je karɓar wa matanka wannan contract."
Za a yi addressing naka haka. Haka.
To, Hajiya Aisha, muna kan tattauna, shin a ina ya kamata mace ta yi ado da kwalliya? A gida ne ko sai za ta fita ko kuma yaya?
Eh to, ni dai ina ganin everywhere. A gida ya kamata, gida yana da tsafta, ya kamata ki ado.
Ko ina.
In ke kina da miji ne, maza suna son ado, suna son tsafta. So zaki mijinki ado, ki mishi tsafta. Ado din ya danganta what your definition, me kike nufi da ado.
Ashe shi ma kala kala.
Eh, kala kala ne. It all depends. Kin san kowa kawai in ya ɗauko zafin kansa sai ya ce abu kaza ne ado. Duka ya danganta abin da kake nufi da ado. So ado is important a gida kuma is important a waje. Because in kin fita waje dai, ba mutanen gida ba ne ai suke tare da ke a waje. So okay, a gida kawai zaki ado, in kin fita sai ki fita wa mutane bijir. Like aka ce like ni ina ma faɗa, like is disrespectful. Kina zuwa wuri sai ki zo a wargaje, ina ganin kin disrespecting na.
A Mutunta ne ba.
Mutunta ni ba. Okay, a gida kuma zaki yi ma miji. So mijinki is your all and all. No. Mutanen waje ma, they are part of your journey, they are part of your life. So in ana maganan ado din, to ya danganta wani iri ne ake nufi ma. But in general, I just think ina tunanin yana da mahimmanci a gida kuma yana da mahimmanci a waje ma.
To shin kina ganin akwai kwalliya na wuce gona da iri? Kin san wasu in sun yi kwalliyan in ga su dai kwalliyan ne, amma sai ki ji kaman ki ta dariya, in ji wasu suka ce mahaukaciyan birni. Eh, to akwai bambanci ne?
Eh, akwai. Akwai bambancin kwalliya wuce gona da iri. So ni abin da nake a tunanina na wuce gona da iri din, I think wani lokaci is based on culture namu. Kin gan kamar yanzu kin shiga taron culture namu, kamar yar arewa, kin shiga kowa yayi dressing na mahimmanci, an sa kaya, an sa gyale, An rufe jiki.
An rufe jiki.
Sai kuma yar kudu ma in za ta zo, zaki gan ita ma za ta yi dressing kamar yan arewa din, because akwai abin da ake cewa even you go to Rome, you behave like the Romans, which ni din ma still ban yadda da wannan gaba ɗaya ba. But in kin je inda akwai taron mutane of certain mutane haka, sai ki yi kwalliya irin nasu. Ba wai kawai ki zo an kowa ya rufe, sai ke ki zo gashin ki a buɗe. Kin ga wuce gona da iri kenan. Sai kuma ɗayan kuma, the local one, maybe wata ne ta yi makeup yanzu, kin ga yadda ake makeup ai, sai ita kuma kin ga sai ta ja gazal nata da bakin wannan bayan da brown ake yi.
Ake yi.
Ɗan lipstick ɗin nan da ake sawa, sai ta sa ta lafta, ta ƙara sa a nan na cori cori na Indians.
India.
To kin ga ba culture namu ba ne. In ta je India ta sa wannan cori corin, It's normal.
It's normal.
Amma kin ga in ta shigo cikin mu, za mu fashe da dariya, mu ce to me wannan kuma? To shine wuce gona da iri da ni na fahimta.
Kika Fahimta.
Eh.
To madalla masu kallon mu. To madalla, mun dawo Hajiya Aisha. Kamar yadda muke tattaunawa, shin ta ya mace ya kamata ta yi kwalliya cikin kamun kai?
Eh to, kwalliya cikin kamun kai dai, number one shine dignity naki. Duk kwalliyan da zaki yi, ki make sure kin kare mutuncin kanki da dignity naki. Sai kuma what you represent. Eh, kwalliyan kamun kai should be based on what you represent. Dignity naki dai.
Har ila yau.
Self-respect naki dai number it's yeah, It's very important.
It's very important.
Shine the very important thing.
To ta ɓangaren kuma zamantakewan aure, shi ma ado da kwalliya yana taka muhimmiyar rawa ne?
Eh, yana takawa sosai.
Eh to.
Because ta ɓangaren aure kam, maza dai yanda dai na karance su in general, duka namiji yana son mace mai ado. Because Kafin a zo ga halin ya mace, ina ganin kwalliyar mace, appearance nata shine the first abin da yake attracting namiji. Eh, so daga baya ne in ya zo, as in shine zai, in yana ganin kina da tsafta, namiji yana son mace mai tsafta. So yana ganin kina da tsafta, yana ganin kin iya kwalliya, zai ja hankalin shi. So ko ya zo yana son ki, daga baya ne maybe halayyan ki ne zai zo ya kore shi. Eh, so
Wasu zaki ga ai a waje ga dai dressing, ga tsaftan, ga waye, amma suna shiga gida sai ki ga an babu wannan. A ina ake samun matsalan ne, ga mazan ne ko kuma daga matan ne?
Eh, ba daga, kamar yaya?
Eh, wasu matan za su ce eh, ai baya siyowa, dan haka ba za su yi ado da kwalliyan ba saboda ai baya kawowa.
Like wasu matan a da. Eh, ni na son fahimci question naki da kika ce in an koma gida, like da kafin ta yi aure din kike nufi?
Kamun ta yi aure, abun da ya ja hankalin
Abun da ya ja hankalin shi. Eh, maza din ai abin da nake so ki gane ba. Lokacin da take nan ya haɗu da ita tana kwalliya. So da ta zo, ai mace in dai mai son kwalliya ne, ko ta yi aure baya canzawa. Da zaran kin ga mace ta yi aure ta daina kwalliya, namiji din ne. So shi yasa I keep saying ba, mace is the representation, mace shine mark, shine award inda ake ba namiji. Like ana ganin matanka, the first abin da za a yi, za a baka merit. Za a ce, "Ha, ai matan wani ne, a yana ƙoƙari." Ko ba shi ba ne yake kashe kuɗin. Once dai matanka she's looking good, za a ce namiji din yana ƙoƙari. So wani namijin yana son ado, but in ya zo ya aure mace, abun da ya sa sai ki ji yana ce, in mace tana son ta yi ado ko tana son powder, ta ce, "A dala ina son powder, ina son yi dinki," zai ce, "Dalla ki bar ɗinkin nan, kin yi kyau, rigankin nan ya yi miki kyau haka."
Eh, wato kuɗi ne.
Kwalliyan zai ce, "A'a, kaki kwalliya ya miki." Abin da ya sa aljihun shi zai motsa. Eh, baya son aljihunsa ya motsa, so zai fara neman hanyar da zai nuna miki wai, "A'a, ai dama shine zaki ma kwalliyan ai, kar ki damu."
Abun da ke ya isa.
Eh, ya ishe shi.
Wato daga nan matsalan ta faru.
Eh, daga aljihun namiji ne.
Daga aljihun.
Daga aljihunsa ne.
To kina ganin ta wane hanya ya kamata mace ta guje wannan idan ita mai son kwalliyan ce, ba tare da sai ta jira namiji ya bata ba?
Eh, to shine ta nemi aikin yi. She should be skilled, ta nema sana'an yi. Because come to think of it, ba za a ba namiji laifi gaba ɗaya ba. Wai dan ya ki mata tufafi, yana gudanar da harkokin gidansa ne based on pocket nashi. So yana da kuɗin haya da zai biya, yana da school fees, health. In ba ku da lafiya a gida, akwai wayannan abubuwan da zai yi, shine zai gudanar. So wai sai in kin suka zo kika fara kawo maganar sa kaya bayan ba a gama basic necessity ba, kin gan ke ma you need to think. So shi yasa is very important ki je ki nema aikin yi. Yes, so wani wasu mazan kuma kin ga akwai matsala. Still matan tana son ta yi aiki kuma he's not supportive. So it's easier in namijin will support her. So in ya supporting nata, a reasonable woman should know wai okay, ga limit na mijinki, ga where you take up. Ban san ko kin fahimce ni ba.
Na fahimce ki, na fahimce ki. Yanzu kamar misali ke a harkan ado da kwalliya da kika fara tun kina gida ne ko kuma sai da kika yi aure ne kika ji kina kwaɗayin ki fara wannan sana'a?
Eh, ni kam dai da na yi aure ne na ji kwaɗayinsa. Dan lokacin da nake gidanmu, gaskiya ni kamar ina ganin ɗinki kamar magic. Baya ma cikin lissafi na, bana so. Eh, dan kawai in na je gurin, in na kai kayana ɗinki lokacin a Kaduna, sai in gan tailors, kafin karɓar ɗinki zan ga yadda suke, sai hankali na ya kasa kamawa. Wai me wannan magic suke yi? Eh, so ni ban sa shi a lissafi ba. So da na zo na yi aure ne wannan passion din ya zo ya growing. Like mijina zai tafi aiki, ni ina gida boredom, ina kallon Zee World, sai na fara, ni kuma mai zama ne a Instagram. Kullum zaki same ni ina Instagram. So a gurin na fara samun inspiration. Ina ganin dama ni mai son ado ne, sai na gan wai okay, as fashion designer ma zaki iya sa kaya kina looking good. Because zaki ga normal tailor, sai ki ga they are not looking. So shi yasa mutane ba su da sha'awan yin fashion designing din, tailor din. Kin gane? So ni daga gurin da na fara gani Katie Anthony, sai na fara following page din, sai na fara jin sha'awan I want to become a fashion designer. So da ya dawo sai na ce mishi, "A'a, ina son koyi dinki." Sai ya ce, "A'a, to in ina so bari mu je mu nemi fashion house." Muka zo Jimeta muka zagaya gaba ɗaya. That was over 12 years ago. Muka zagaya Jimeta gaba ɗaya, ban samu ba. So daga baya ne ina komawa gida sai muka ga wani filin da ake koyan ɗinki. So a hakan na fara koyan ɗinki.
Masha Allah. Yasa muna ganin ki kawai mun ga fashion designer. To, a gurguje, ganin lokaci ya tafi, wani shawara kike da shi ga mata, daga 'yan mata, matan aure da ma al'umma baki ɗaya akan muhimmancin yin ado da kwalliya?
To, advice ɗin da nake da shi shine dai, aka ce cleanliness is next to godliness. A addinin mu kuma ba mu shiga aljanna sai mai tsafta. So kwalliya yana da mahimmanci because yana boosting self esteem, yana boosting self awareness, yana kuma buɗe kofofin da ba za ki taɓa tunani ba. Eh, kuma yana sa a ɗauke ki da mahimmanci. Duk ɗan adam yana sa a ɗauke shi da mahimmanci, baya sa a ɗauke shi a wulaƙance. So yin ado zai siya miki respect.
Zai siya miki mutunci.
Zai siya miki mutunci.
Muna godiya sosai, Aisha Idris Ibrahim, da kasancewa da mu a cikin shirin Mata Mu Tattauna.
Thank you so much for Na gode sosai.
dressing naki ma ya burge ni. Daga haka ma ki representing na brand ɗinki.
Thank you, thank you, thank you for honoring me. Na gode Yawwa.
sosai. Godiya sosai. To, masu kallon mu, duka duka iya abin da zamu iya tattauna kenan a wannan makon a cikin shirin Mata Mu Tattauna, inda muka tattauna akan muhimmancin ado da kwalliya ga 'ya mace. Da fatan masu kallon mu kun ƙaru kuma za ku yi aiki da abin da aka ji. Sunana Aisha Adamu, nake cewa ku biyo mu a mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin.